Lamine Yamal ya yi wasu maganganu da suka hassala magoya bayan Real Madrid, yayin da kuma ƙungiyar Manchester City take son yi wa Manchester United zagon ƙasa akan ɗaukar wani ɗan wasa. Duk a yau akwai mu da cikakken bayani akan dalilin da yasa Manchester United take son sayar da ɗan wasa Marcus Rashford, kuma za ku ji rahoton da ya bayyana Manchester United ɗin za ta ɗauki tsohon ɗan wasan Real Madrid. Amma da Allah mai sauraro, idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna mana alamar like, sannan ka danna mana subscribe, domin hakan zai baka damar samun sabbin labaranmu da zarar mun ɗora. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ce a cikin shirye-shiryen namu inda za ku ji cewar Lamine Yamal a yayin hirar da suka yi an tambaye shi ko yana jin babu daɗi idan aka kwatanta shi da Lionel Messi. Yamal ya amsa da cewa mutane a ɗabi'ance suna yin irin waɗannan kwatancen, amma babu wanda zai iya kwatanta kan shi da Lionel Messi. Abinda na sani kawai shine ina ƙoƙarin yin wasa ba tare da wani matsi ba. Bayan haka an sake tambayar shi game da ɗan wasan da yake yin koyi da shi a ɓangaren ƙwallon ƙafa. Ɗan wasan mai shekaru 16 ya amsa da cewa, "Na sha bayyana cewa Lionel Messi ne mafi kyawun ɗan wasa a tarihin ƙwallon ƙafa, amma ɗan wasan da na fi jin daɗin kallo shine Neymar." An sake tambayarsa ko yana mafarkin bugawa Real Madrid wasa, amma ɗan wasan na Barcelona ya shaidawa manema labarai cewa ba zan taɓa ƙulla yarjejeniya da Real Madrid ba balle na yi wasa a ƙungiyar. Lamine ya amsa tambayar da 'yan jaridun ƙasar Spaniya suka yi masa gabanin wasan da Spain za ta buga da ƙasar Jamus a wasan dab da na kusa da na ƙarshe a gasar Euro a yau Juma'a. An yaba wa ɗan wasan mai shekaru 16 saboda bajintar da ya yi a kulob da kuma ƙasa, sai dai kusan babu wani dama ko dalili da zai sa Real Madrid ta yi sha'awar siyan shi. Los Blancos sun riga sun samu nasarar tsara maharan zura ƙwallo mafi kyau a duniya, daga Kylian Mbappe zuwa ɗan wasa Vinicius Junior, Rodrygo da ɗan wasa Brahim Diaz da kuma ɗan wasa Endrick. Wannan ne dalilin da ya sa magoya bayan Real Madrid suka hassala akan maganganun da matashin ɗan wasan ya yi, Lamine Yamal. Masu saurare, kuna tunanin Real Madrid tana son ta samu Lamine Yamal ko a'a Real Madrid ba ta da sha'awar shi? Ku aje mana a comment section. Mai sauraro, kada ka manta ka daure ka danna mana like, sannan ka daure ka danna mana alamar subscribe. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Adrien Rabiot ya yanke shawarar cewa yana son koma Real Madrid duk da Liverpool da Newcastle United na son ɗaukar ɗan wasan na ƙasar Faransa. Rabiot mai shekaru 29 ɗan wasa ne na kyauta bayan kwantaraginsa da Juventus ya ƙare, kuma ana zargin cewa ƙungiyar ta Italiya ta daina yunƙurin ƙulla yarjejeniya da shi, ma'ana ta daina yunƙurin ƙulla sabuwar kwantaragi da shi. Jaridar Calcio Mercato ta rawaito cewa Juventus yanzu tana dab da ɗaukar ɗan wasa Khéphren Thuram daga ƙungiyar Nice. Hakan na nufin cewa Rabiot zai iya tafiyarsa daga ƙungiyar, kuma makomarsa ana tunanin ita ce Real Madrid, domin ya bayyana cewa yana son koma ƙungiyar ta ƙasar Sipaniya. A nan kuma za ku ji cewa rahotanni sun bayyana cewa Manchester United ta amince da ɗaukar ɗan wasan baya na hagu Miguel Gutierrez daga ƙungiyar Girona. Rahotanni daga ƙasar Spaniya daga jaridar Express sun bayyana cewa ƙungiyar ta Red Devils ta amince ta biya ƙungiyar ta Spaniya fam miliyan 34 kan ɗan wasan bayan na hagu. A halin yanzu Gutierrez yana tare da ƙungiyar Girona kuma ya taimaka wa ƙungiyar ta kai gasar zakarun Turai a kakar wasa ta bara. Shi kuma koci Erik ten Hag ya rattaba hannu kan sabon kwantaragi a Manchester United. Kocin ɗan ƙasar Holland ɗin ya fuskanci matsi mai tsanani a farkon wannan shekarar bayan rashin nasara a gasar Premier League. Sabon mai haɗin gwiwa Sir Jim Ratcliffe ya gudanar da cikakken bincike domin maye gurbin kocin, amma a ƙarshe Ratcliffe ya zaɓi koci Erik ten Hag ya ci gaba da zama a Old Trafford bayan nasarar da ƙungiyar ta samu a gasar cin kofin FA akan abokan hamayyar su Manchester City a Wembley. Mai sauraro, kada ka manta ka daure ka danna mana like, sannan ka daure ka danna mana alamar subscribe. A nan kuma za ku ji cewa Manchester United za ta saurari tayin siyar da Marcus Rashford sakamakon taɓarɓarewar alaƙar ɗan wasan da koci Erik ten Hag, cewa jaridar The Sun. Makomar ɗan wasan mai shekaru 26 ta danganta ne da kocin Manchester United, kuma a yanzu Erik ten Hag zai ci gaba da zama a ƙungiyar, kuma ƙungiyar za ta yi ƙoƙarin samun kuɗi ta hanyar siyar da Rashford. Red Devils suna son fam miliyan 80 domin siyar da ɗan wasan, amma ba lallai ne su samu wannan adadin kuɗin ba, amma fam miliyan 60 na iya samuwa akan ɗan wasan sakamakon rashin nuna hazaƙa da Rashford ya yi a kakar wasan da ta wuce, wanda kuma hakan ya sa ɗan wasan ya rasa gurbi a cikin tawagar Ingila ta Gareth Southgate a gasar Euro. An rawaito cewa Rashford da ƙyar ya yi magana da Ten Hag a ƙarshen kakar wasa ta bana bayan da ya bijirewa kocin ta hanyar yin liyafa a Belfast lokacin da zai yi atisaye. Hakan ya biyo bayan gargaɗi da koci Erik ten Hag ya yi masa game da halin da yake ciki. A nan kuma za ku ji cewa Manchester United dai ita ce ke kan gaba wajen neman ɗan wasan bayan Everton Jarrad Branthwaite, amma yanzu Manchester City ita ma tana zawarcin ɗan wasan, cewa jaridar Football Insider. Branthwaite mai shekaru 21 ana ɗaukar sa ɗaya daga cikin manyan matasa masu tsaron baya a Turai, Kuma Manchester United ta yi tayin fam miliyan 35 domin sayen sa a watan da ya gabata, inda Everton ita kuma take son aƙalla fam miliyan 70 a kansa. Yanzu dai rahotanni sun ce Manchester City na zawarcin sa domin tana buƙatar ƙarfafa 'yan wasanta na baya, yayin da ƙungiyar Tottenham da ƙungiyar Chelsea su ma suka sanya ido domin ɗaukar ɗan wasan. To jama'a, kada ku mance dai ku danna mana alamar subscribe domin samun sabbin labaranmu na gaba.
Ball will fall for